Wato jama'a, da Allah ku zo mu ɗan yi wani bayani akan Ibrahim Traore, wanda a yanzu dai a Afirka mu ba shugaban ƙasar da yake fuskantar ƙalubale a cikin gida da wajen ƙasa sama da shi. A dai yanzu a cikin Afirka mu babu wani shugaban ƙasa da Turawa suke neman su ga bayansa ko dare ko rana, suke amfani da cikin gida ɗin da kuɗaɗe da wajen gidan da komai irin wannan shugaban ƙasar Ibrahim Traore. To me yasa? Me yasa? Asali kuma wannan tafiyar ta Ibrahim Traore fa ba shi shi kaɗai ba ne. Ba shi shi kaɗai ba ne, su wajen su uku ne. Manya-manyan ƙasashe kusan guda uku ne. Za ka iya cewa Mali, ka ce Nijar. To amma me yasa hankalinsu ya fi dawowa kan Ibrahim Traore? Wanda a farko idan ka tsaya ka duba za ka gani dai ga baki ɗaya sun mai da hankalinsu akan ƙasashen nan guda uku ne. Duk abin da zai shafi ƙasa ɗaya to za suna yaƙi a ƙasa guda ɗaya ne akan ƙasashen nan guda uku ne. Amma a yanzu sun zame sun bar wa'annan ƙasashen guda biyu sun koma kan wannan shugaban ƙasan. Ta ko ta ina neman suke su ga sun kai shi ƙasa. Ta ko ta ina, me yasa, me ya kawo haka? Ba sa ma ta sauran ƙasashen, ba sa yin ta sauran ƙasashen maƙotan nasa. A'a, shi ɗin ne. Kuma a bisa a yanzu dai gashi nan ta kai ta kawo saboda zunzurutun cewa yana ganin cewa za a yi amfani da sojojinsa, za a yi amfani da 'yan sandansa, za a yi amfani da masu gadinsa a yi juyin mulki. Saboda gashi nan a yi ɗaya, a yi biyu. Yanzu idan aka nuna lokacin da aka yi masa ku daga farkon hawan shi, in an ce ya kai so 30 ko so 40 ba za a yi musu ba. Babu ranar da ba za a shirya ku ba sai Allah ya tona asirinsu. To yanzu dai gashi nan ƙasar Rasha ta aiko dakaru na musamman wanda za su zo su yi gadin gidan shugaban ƙasa, su yi gadinsa duk inda zai je, da kuma manya-manyan kayayyakin faɗa na kariya da na leƙen asiri duk inda zai je. Kuma ba zunzurutun abin ya wuce tunani, ya wuce tunani, ya wuce tunani, har ta kai ta kawo ma baya yadda da na kusa da shi. Me yasa? Me ya kawo haka? Me yasa ga baki ɗaya Afirka he shi kaɗai suka sa a gaba? Kuma me yasa? Wallahi jama'a, ba don komai ba ne, saboda irin ci gaban da yake kawo yankinsa. Cikin lokaci kaɗan yake kawo yankinsa ci gaba. Kuma shi kaɗai ne mutumin da ya zara hannu da Faransawan da Turawan, ya guji komai nasu, baya ta su he nashi, baya ta su sai nashi. Bai yadda da su bashi abu ko guda ɗaya ta ƙarƙashinsa ba, kuma bai yadda ya zauna da su ba, bai yadda ya haɗa hanya da su ba, bai yadda ya shiga cikinsu ko ta wani irin ɓangare ba. Wallahi shi shi kaɗai ne, shi shi kaɗai ne wallahi, shi shi kaɗai ne wallahi. To shi yasa da kuma yanda yake faɗan, yake tona wa Turawan nan asiri ba kai ba gindi, da kuma yanda yake so ya kawo wa ƙasarsa canji cikin 'yan shekaru wanda ba su wuce, ba su gaza wa ɗaya zuwa biyu ba, wanda za a yi rayuwar da 'yan Turai ma sai dai san barka. To su kuma sun tabbatar da cewa idan suka bari fa ya kafa ƙasarsa, ya wayarwa 'yan ƙasarsa fa ga irin jin daɗi, ga irin yanda ake mulki, to na rantse da girman Allah, ba wai Nijar ko Mali da suke ganin cewa za su iya jawo su da hankali a zo a sulhunta a yi tafiya tare da su ba, ba wai su ba, ko Najeriya da Benin da dai sauran ƙasashen da su ba su da abin so, ba su da abin ƙauna irin ƙasar American da ƙasar Faransa ɗin nan, ko su in shugabannin ƙasar ba su yi musu kudeta ba, to talakawan ƙasar, sojojin ƙasar da masu kishin ƙasar sai sun tada ɓalli. Saboda a yanzu magana nake muku, zaman Ibrahim Traore a Afirka tamkar yaƙi ne da ƙasar American da zalunci da ƙasar Faransa. Tamkar yaƙi ne, saboda shi shi kaɗai ne wanda aka dinga fitowa ta gabar, a fito ta yamma, a fito ta arewa, a fito ta kudu, ga baki ɗaya yana zamewa. Duk da dai ban ce sauran ƙasashen akwai sa hannunsu ko kuma suna wannan ɗinsu ba, amma dai a zahiri a yanzu, a zahiri a yanzu, a gaskiya Ibrahim Traore sai dai mun taya shi addu'a, musamman mu 'yan Afirka. Saboda duk wani abin da zai shafi Turai baya sa hannunsa a ciki, kuma duk wani abin da zai shafi Faransa baya sa hannunsa da shi. Duk wani ta inda za a tafi a je a lulluɓo wannan ƙura, a lulluɓo ta nan, a zo a ce ai da wannan da wannan ba ɗaya ba ne ko kuma ɗaya ne, shi fa bai yadda ya shiga ba. Kawai ya riƙe Faransa, ya riƙe China, ya riƙe Iran, ya riƙe North Korea. Duk wani abin da ba ta wa'annan ƙasashen ya zo ba, gudun shi yake, baya amfani da shi. Shi fa Ibrahim Traore ko taimakon da ƙasashen Larabawa ake ji wanda ana ganin musulmai ne, shi fa bai yadda ya karɓa ba. Wato dai zan iya cewa duk duniya babu shugaban ƙasar da ya san su waye Turawan nan ko kuma su waye Faransawan nan. Duk duniya a yanzu ba shugaban ƙasar da ya san su saboda su. Saboda ya riga ya san cewa mutane ne waɗanda suke da hanyoyi, suke da ƙafofi, Suke da mu'amaloli ta ko ta ina, ta inda baka yi zata ba, to mutanen nan za su iya fito maka kuma sun samu nasara a kansa. Amma duk sun jarraba, sun jarraba da Saudiya ne, sun jarraba da Dubai ne, sun jarraba da Qatar ne, sun jarraba da India ne, sun jarraba da Afirka namu ne, ta ko ta ina sun gwada tsarinsu, amma bawan Allah nan bai faɗa ba, bai faɗa ba. To shi yasa suka tabbatar da cewa kuma ya ɗauko nasarar da wallahi aka samu shekara 2, na rantse da girman Allah sai an kore su fata-fata a cikin Afirka ko da yaƙi, kuma zamansa zai sa ne ga baki ɗaya Afirka ta kama da yaƙi, saboda babu yadda za mu yi mu yadda a kashe mu kuma a kwashi dukiyarmu, ko kuma a zalunce mu a hana mu bayan muna da dukiya, kuma dukiya ta fitar hankali, dukiya wanda a ƙa'ida za a iya cewa a yanzu ɗan Afirka in dai dukiyarsa zai ci, in dai zuciyarsa zai ci, wallahi ɗan Afirka bai ma kamata ya je ofis ya yi aikin awa 3 ba. Wallahi bayan kuɗin salari akwai kuɗin fansho na ɗan ƙasa kawai, yanda kuka ga Libya a da, wallahi duk ɗan Afirka sai ya samu wannan. Shi kuma bawan Allah nan ya ɗauko wannan tsarin. A yau idan ka tsaya ka duba 'yan makarantu daidai da university, ka san dai duk makarantun duniya idan aka ce ma ka zo jami'a, to sai kai da iyayenka ne su ɗauki nauyinka ko, to jami'ar ma ya ɗauki nauyinta kuma ya biya su salari, banda ƙanana, banda waɗanda ba su yi karatu ba an zo an ba su aiki. Kai Ibrahim Traore har 'yan fursun bai bari ba, har 'yan fursun bai bari ba, ya biya salari kuma ya ɗauke su aiki kuma suna aiki a ƙasar. To don girman Allah zai a rabu da shi. Shi yasa muke kira ga sauran ƙasashen da suka fito su uku suna tafiya tare da su a shawarce, da girman Allah ku bi tsarin Ibrahim Traore. Kar ku sake turawan nan su kore ku kuma su fito muku ta windo. Sun a nan ba sa yi da ku, su je su lulluɓo muku wani gari, ku zo kuma ku yi tunanin za ku yi mu'amala da wasu ƙasashe, ku yi tunanin da wasu ƙasashe ne kuma asali da ku suke yi, kuma asali daga zaran kun ɗauka to su sun gama da ku, waɗanda bai daɗin nan ba su za su koma. Ku tsaya tsayin daka irin Ibrahim Traore. Duk wani abin da ya danganci cewa wai wa'annan mutanen da sa hannunsu ko kuma daga yankinsu ne ko kuma daga gunda suke leading ne, ku guje shi. Duk wani tsarin da Ibrahim Traore yake bi kuma ku bi shi. Amma wallahi in ba haka ba akwai matsala, wallahi akwai matsala, saboda mu mun tabbatar da cewa ba banza ba. Shi yasa ake neman rayuwarsa, kuma gashi nan ya riƙe ƙasashen da kyau, kuma ƙasashen sun riƙe shi da kyau. A yau suna bashi makamai, suna bashi dukkan wata gudunmawa, suna bashi ci gaba kan ƙasarsa. Saboda haka mu ci gaba da taya shi addu'a, Ubangiji Allah ya tsare shi, Allah ya sa ya zama jigo a Afirka da sauran ƙasashen nan guda uku. Allah su ma kuma ya kare su. In ma ana neman a musu gadar zare ne, to Allah sa su gane tun da wuri su yarbar, su zo su kama Ibrahim Traore, a zo a tafi gabaki ɗaya, tunda su kaɗai muke ganin jigon Afirka, su ne muke ganin waɗanda za a kalla nan gaba a yi koyi da su. Ba ma ƙaunar cewa wani abin ya zo ya faru da su wanda za a gane cewa akwai yaudara, saboda mutane ne suna da yaudara, suna da munafurci, suna da zamba cikin aminci. Ka zo kai kana tunanin cewa ka rabu da su kuma sun fito maka ta nan, ka je ka bi su, kuma alhalin sun rabu da kai, sun je wanda bai bi su ba sun koma kansa. Saboda haka kuma idan suka gama da shi din, wa'annan din da ake ganin cewa ai mun dan sun gudu ta nan dai sun dawo ta nan, to su ma kansu ba barin su za su yi ba. Saboda haka Ibrahim Traore mu sa shi addu'a da sauran wannan ƙasashen su kuma musu addu'a, Allah ya sa su gano irin rufin da aka yi musu da irin sasa a duhun da ake so a yi, su zo su bi Ibrahim Traore yanda ya dage da ƙasarsa, yanda yake gudun ƙasar American da waɗanda suke ɗaure musu gindi, wanda yake gudun ƙasar Faransa da waɗanda suke goya musu baya na Afirka da na cikin gida, yanda yake gudun su, to Allah ya sa sauran ƙasashen nan su yi koyi da shi, da mu kuma waɗanda muke ciki tsundum mu ma mu yi koyi da su nan gaba. Amma Ibrahim Traore yana buƙatar addu'ar mu.